أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وسيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa wannan majalisi mai tarin albarka na Muwaɗɗan Imamu Malik ta babban shehin musulunci, Shehu Imamu Malik, Allah ya kara masa yarda. A yau Lahadi 27 ga watan Shawwal, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da shekara 1440, wacce ta yi daidai da 30 ga watan shida ta miladiyya 2019, muke ci gaba da wannan karatu da fatan Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna cikin babi na 24 wanda malam ke cewa babu jami'in sala. Malam yana mana bayani akan abin da ya tattara salloli, watan hai'at da wasu abubuwa da kaifiyat na fara salloli, watan abubuwan da su ake aiwatarwa ko a cikin sallah ko kafin a fara sallah. Hadisi na gaba yake ce mana qala Bismillahir rahmanir rahim. حدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مروا أبا بكر فليصلي للناس. فقالت عائشة: إن أبا بكر يا رسول الله إذا قام في مقامك لم يسمع الناس من البكاء، فمر عمر فليصلي للناس. قال: مروا أبا بكر فليصلي للناس. قالت عائشة: فقلت لحفصة: قولي له إن أبا بكر إذا قام في مقامك لم يسمع الناس من البكاء، فمر عمر فليصلي للناس. ففعلت حفصة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن كنا لأنتن صواحب يوسف، مروا أبا بكر فليصلي للناس. فقالت حفصة لعائشة: ما كنت لأصيب منك خيرا. Wannan hadisi Imamu Yahya ya karɓo daga babban malaminsa, shi ne Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Shi kuma Imamu Malik ya karɓo daga babban malaminsa, shi ne Hisham ibn Urwa. Hisham ɗan Urwa, Allah ya ƙara masa yarda, shi kuma ya karɓo daga babansa, shi ne Urwa ibn Zubair. Shi kuma Urwa, Allah ya ƙara masa yarda, ya karɓo daga Ummul Mu'minin Aisha. Ummul Mu'minin Aisha zaujin Nabi, matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, tana faɗa mana anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lallai Annabi tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, qali, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya gaya musu ya ce mu Aba Bakr falyusalli lillah, kun umurci Abu Bakar Siddiq yi ma mutane sallah, ni ba zan samu fitowa ba. فقالت عائشة، في عائشة تشيم النبي محمد: إن أبا بكر يا رسول الله إذا قام في مقامك لم يسمع الناس من البكاء. يا كيوانا babban annabi Allah Abu Bakar Siddiq idan ya tsaya a makwafinka inda kake ina ce ma mutane sallah, sai ya dinga kuka, kukan shi ma sai ya zamana zai iya ɗaukaka murya wanda yake can bayan shi ya ji sallah, ya ji murya, ya ji kafar bari nasa. Don haka ni ina ganin mun Umar, ka umarci Umar bin Khattab ne bal yusalli lillah, ya ma mutane sallah, domin tana ganin cewa Umar ya fi na Abubakar watan karsashi a irin wannan wajen. Qala Dan ya Rasulullahi ya tsara cewa muru Ababakar bal yusalli lillah, ku yi wa umarci sai na Abubakar ya mutane sallah. Alat Aisha, tunda ta kawo dalili, sai ta zo tana cikin Ummul mu'minin Aisha ta ce fa qultu li Hafsa, sai na je na ce ma abokiyar zama ta, ita ce Hafsa yar Sayyidina Umar bin Khattab. Kaga ba baban ta wancan tana cewa ya ce a sa sayyidina Abubakar, yar sayyidina Abubakar ta ce a sa Sayyidina Umar ne. Sai ce to bari in je wajen ƴar Umar kai kin gaya mata haka. Shi ne na zo wajen Hafsa ta ce mata fa quli lahu, ki gaya ma Annabi Muhammad, inna Aba Bakr idza qama fi maqamika lam yusbihu an-nas min al-buka. Ki gaya mishi Abubakar ba idan ya tsaya a matsayinka, to saboda irin ɗabi'an shi kuka yakan yi ai ya ga ka a raye, shi kuma yana jagoranci inda kake yi, zuciyar shi ba ta iya ɗauka, sai ya ga kuka har ma mu da suke can bayan shi ba sa iya jin sautinsa. Wazo Allah ya ji kafin da Hafsa ta ce, sai Hafsa ta ce to fa mur Umar, fa umurci Umar bin Khattab ne fa yusalli lillah, ya mu mutane sallah. Fa fa'ala Hafsa, Hafsa ta je ta aikata haka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wazo Allah ya ce to inna kunna la antunna sawahiba Yusuf. Ku ɗin nan fa tarin mata irin fa lamarin ku irin lamarin matan da suka shiga wajen Annabi Yusuf. Don haka muru Ababakar bin sala, ku umarci Abubakar ya sallah. Me manzo Allah ya ce nufi da wannan magana? Idan muka koma surar kisa suratu Yusuf na Zulaikha, me ya faru lokacin da mutanen gari suka dinga zarginta, suna imra'atul aziz turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. A gagari yanzu a ce matan sarki ta rinka neman ɗan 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 ɗansu wanda yake bawa ne nasu, kai amma wannan abu da muni yake. Ita kuma da ta tashi mai dani, falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa atat lahunna muttaka'a wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan wa qalat khuruj alayhin. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Qalat fadhalikunna alladhi lumtunni. Da suka faɗa haka, ita kuma me za ta yi? Sai ta je ta tattara su, ta aika ma kowa delegate ɗin da san sun ce kaza, ta aiko, ta aiko. Sai ta ce ta kai da liyafa, da Larabci mana kiran shi liyafa. Sai ta shirya musu gagarumin walima. Waliman da ta shirya musu, me ya faru? Sai ta waliman nata sai ta ne sai ta kira su. Sai da ta kira su, sai ta ba su yankan wani abu kaman kabewa. Suna cikin yankan, sai ta ne Annabi Yusuf daidai inda zai fito, sai ta ce fito. Da suka kura mishi ido, sai ya zama na maimakon yanke kabewa suna ta yanka hannayensu saboda kyawun da Allah ya yi ma Annabi Yusuf. Suka dinga kyawu yanka hannayensu, suna ma haza bashara, wannan ba mutum ba ne, in haza illa malakun karim, wannan ai ba kowa ba ne, mala'ika ne babba ma daga cikin mala'iku, saboda kyawun da yake kan shi. Allah kaga a zahiri ta kira su dan su mene su ci walima su yi girki, ko ba haka ba? Amma shi ne abin da take nufi da ta gansu sun yi haka, sai da ce ba zalikum allazi kunna bihi. A wannan na gani ya sa kuka ga na samu kaina a can, kuma yanzu kuma me za ku ce? Ce wani irin wannan ne ai ya gaske. Ina fata an bayyana. Shi ne manzo Allah yake faɗa ku ɗin nan fa, yake ce masu Ummul mu'minin Aisha irin waɗancan ne. Yanzu a zahiri kun ce mun kai ta ki kai menene menene, amma menene ba haka kuke nufi. Ni ga abin da nake nufi, ku ga abin da kake nufi, har kuna ta'ali. Saboda menene? Rafiqul qalb, ina da rausan zuciya. Ina fata an bayyana. Manzo Allah ya ce a'a, ba wannan kuke nufi ba. Don haka ku lamarin ku sai ku nuna gashi, amma za a iya samun kuma akasin haka. Ina fatan an bayyana. Misali, Yana nuna maka gajiyawa na ƴa mace. Wani lokaci za ta nuna maka ga, amma kuma ga abin da take yi. Tun daga Alƙur'ani ya tabbatar da shi wannan. To shi yasa za ka ga kusuran irin wannan halitta da Allah ya ma Annabi Yusuf. Sai sa manzon Allah ya ce Allah ya bashi rabin kyawu gaba ɗaya. Annabi Yusuf kyakkyawa ne, kyakkyawan gaske ne. Amma dukkan Annabi Yusuf, dan za ka yabi Annabi Muhammad ba za ka ce masa mummuna ba. Idan ka ce masa mummuna ka tozarta annabin Allah. Annabin Allah, Allah baya wanda za a kyamace shi irin wannan. Kalma ce mai girma kuma Qur'ani ya tabbatar da kyawu. Kai ka ce a to wanne za mu gaskata? Sannan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar da cewa an ba shi rabin kyau. To waye ita a halittar Allah kuma ya ce ba ba shi ba? Dan za ka yi annabi Muhammad ba za ka aibanta annabi ba. Za ka ga irin yanda aka yi, ga yanda Qur'ani ya yabe shi, ga yanda hadisin annabi ya yabe shi, to bari ka ga kuma wata rana ya tabbata a hadisi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya yi wanka sai yana gyara gashi shi haka. Da ya gyara gashi shi sai yana haka, a'a, Ummul mu'minina, la lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummul mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda, tana kusa da shi, sai ta tsaya tana kafa ta kura mishi ido. Ta ƙara, sai ta ƙara kura mishi ido. Can da manzo Allah ya motsa kan nashi, wato waɗannan zarakan gashi masu ƙyalƙyali baƙaƙe ƙirin suka tafi, ga kuma jamala da kamala suka dawo, sai Ummul mu'minin Aisha ta ji tsoro. Kyawun annabi sai ba ta tsoro. Sai ga Ummul mu'minin Aisha tana cewa law anna sawahiba Yusuf ra'ayna Muhammadan laqatta'na qulubahunna. Tace mutanen Annabi Yusuf ba Yusuf suka kalla suka yanka hannunsu ba, ta ce wallahi da sun kare ma annabi kyau irin wanda na gani na ruɗe, ta ce wallahi zuciyarsu za ta rinka daddatsa ta ba su sani ba. Ina fatan an bayyana. Shi za Allah bai taɓa wani mutum abra'u khalqillah ka sayyidina rasulillahi ba. Komi yayi, kai ka ce yayi ce ma Allah ne halicce mun abu kaza yanda nake so, haka Allah ya masa. Ina fata an fahimta. To kaga irin yadda Ummul mu'minin Aisha ta girmama Annabi Muhammad. Ta ce damar an Annabi Yusuf waɗannan matan da sun ga Annabi Muhammad wallahi da zuciyarsu za su yi mata gunduwa gunduwa, ba su san sun yi ba ba. Saboda rudewa da ganin ƙarshen kyau alaga kuma. Allah ya ƙara mana soyayyen Annabi Muhammad. Allah ya sada mu da Annabi Muhammad. Alfarman sayyidina Rasulullah. Shine nan maza Allah yake gaya mana za ku iya ce mun amma kuma ba wannan kuke nufi ba. Shine yake nufi da inna kunna la antunna sawahiba Yusuf. Ku ɗan ba irin mutanen Annabi Yusuf ne. Don haka muru Ababakar fa yusalli billah. Kar kuma umarci Abubakar kawai yayi sallah da mutane. Fa qalat Hafsa li Aisha. Hafsa, Nana Hafsa sai ta gaya ma wane Ummul mu'minin Aisha. Malam wata idan ilimi ya tabaibaye imani da ilimi ya tabaibaye zuriya akwai daɗi. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam babban aminin sa sayyiduna Abubakar. Abubakar yana auren ƴar sayyidina Rasulullah yana auren ƴar Abubakar. Aminin Annabi Muhammad Sayyidina Umar bin Khattab sayyidina Rasulullah yana auren ƴarsa. Aminin sa Usman bin Affan ya aura mishi da Ruqayya, ya aura mishi da Ummu Kulsum, ƴaƴan Annabi yake aure. Ali ibn Abi Talib yana daga cikin ɗan uwa kani, sannan kuma mene abu amini na Annabi Muhammad, manzo Allah ya aura masa da ƴarsa. Kaga rabi'atul iman take ta kaiwa da dawowa. Abin ban mamaki ƴaƴan Sayyidina Umar bin Khattab akwai Aisha wanda Sayyidina Ali ya aure ta. Ƴar Sayyidina Umar ba. Idan ka duba musahara bainar sahaba za ka sha mamaki. Sai na Umar ya haifi ya sunanta Aisha kuma sai na Ali ibn Abi Talib ya aure ta. Kuma ta zauna da shi da ƴaƴa da kauri.
Kisa za ka ji mamaki su da sai su rukuta ma ke tsakaninsu, amma nan wani na ta haushi kaza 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 kaza. Ina fata an fahimta. Yana nan za ka ga malamai sun fitar da al-musahara baina sahaba. Watan juma menene sun rukuta a tsakanin sahabban Annabi Muhammad. Wannan ya auri na wannan, wannan na wannan, wannan na wannan. Rabitatul iman haka. Sai za ka ga tabi'ai da suka zo, ƴaƴansu da jikokin sai ka san su aya min ayatin lahi wajen ilimi. Wani ya tsotsa a nono, wani ta wajen baba, kakan kakan shi, ko ta ina ya lulluɓe shi. Duk inda ya juya za a ce man qala Rasulullah. In an gama laƙana mar Qur'ani a ce qala Rasulullah. Jawin duka society din aka kaskata su. Shi za a kai daratan malamai a wannan lokaci. Ina fata mun fahimta. To wannan shine Ummul mu'minin Hafsa take gaya mata, ma kuntu li usiba minki khaira, ani ban taɓa wuce ki a alkhairi ba. Duk abin da kika samu ni ma sai in ga iyakan wanda nika sama ki. Kaga wannan ta girmama ƴar uwanta. Nan kuma za ka ga ashe mata kullum in an zo in ta faɗa wane ne wane ne kan hancin takalmi, takalmin silifan mai gida sai ya haɗa faɗa, ai ni ne da shi nan sai silifan 40 ba sai waɗannan su ɗauko, in ba a yi hankali ba sai kaga tashin hankali har ya koma ga 'ya'ya. To kaga yadda sahabban matan Annabi Muhammad su kullum tana zaɓan kowa da alkhairi. Ka duba dai irin adalci na Annabi Muhammad, mata tara kake su yi na zaune da su, amma ba wanda take jin cewa an tauye ta. Kowa tana jin ni ne ba aka fito. Kowa abin da ya kamata matanmu su shagalta wajen tsere neman ilmantar da 'ya'yansu da tarbiyyantar da su na wane ne ya fi, sai su watsar da wannan kawai su dai yawa suka fi, ni dai ka a fi ka menene ka a fi ƴaƴana neman kuɗi wane ne menene, ko kuma a'a dan ne yana ɗaki na yau na ga ya kalle a to sai ya zama makaho sai an yi jagora. Ina ba ta an bayyana duk abin da ya yi kike shagaltar da mata ba shi ne ya kamata su shagaltar shi ba. Ai abinci a komi, amma kan abinci a tarbiyya, ƴaƴanki su fi ƴaƴan kowa tarbiyya, su fi ƴaƴan kowa ilimi. In suka samu wannan to ke a ake tsere ga kowa. To galiban hankalin su zai kai nan, sai su zo su ta rikici akan gagan da su kwas, gaganni ne iri da wane duk akan shi. Ai ta rikici, shi kuma na mai gida ba, dan hancin silifar shi ya faɗi ya manta da shi a can bai ɗauko ba, wannan tsafe ta ɗauko, me yasa kika ɗauka algunguma har da wani gunguma? Ina ba ta an bayyana. To Allah ya gyara mana. Kamar annabi ba ta iyayen mu. Allah ya gyara mana, bai gyara mana su, ya gyara mana halayen mu gaba ɗaya. Amma na matan mu na iyayen mu daman Allah ya mana albarka da albarkacin su. Eh, farman annabi. Wannan shi a daɗe su taho mana ko kuma ya Allah. Wannan shi ne qira'a fiqhiyya da wannan lokaci. Amma za mu taɓa miki manhajiya kina da du'a ko koma wani hadisi. Cewa hadathani Yahya amma wannan hadisi dai isnadin shi da ma'ruf. Ko an Yahya an Malik an Hisham an Urwa, ko daman da ka zo kan Urwa za ka samu almajirin Ummul mu'minin. Kashi da Amra sun shahara daga cikin almajiranta. Ummul mu'minin Aisha. Allah ya mana albarka albarkan Ummul mu'minin Aisha. Ummul mu'minin Aisha ta shekara 40 tana da'awa zuwa ga Allah. Bai san wafatin Annabi Muhammad. 40 kai tana da'awa ya da musulunci. Shekarar ta 40 tana wannan. Ta rasu tana ɗan shekara 58. Allah ya ƙara masa yarda. Manzo Allah ya bata ɗan shekara 18, amma mafi yawancin sahabban shi da yawa sun ɗauki ilimin addini a gunsa. Duk bunƙasar sai na Abu Huraira da ilimin hadisi in ya faɗi wani abu sai da Ummul mu'minin da Aisha sai man istidrakat in ya ce kaza ta ce a'a ba aka yi ba. Gashi gashi gashi. Allah ka gani sai da aka samu malamai a cikin musulunci wanda suka ɗauki istidrakat Ummul mu'minin Aisha ala Abi Huraira suka yi littafi hukunta guda. Imamu Zarkashi yana da kila haka. Na mata an fahimta a san malama ne faqiha jiddan. Lokacin da sai na Abu Huraira aka yi shi Ya fatawa aka ce wani da sai wankan janaba ya same ta ko wankan haiba, shin sai ta warware kitsan da in za ta yi wankan? Ya ce ƙwarai, ai sai ta warware kaza kaza. Ana gaya wa Ummul mu'minin Aisha, ta ce subhanallah, shin Abu Huraira bai umurtar ya ce ma kawai su rinka sassa da kan? Ya ce a a a a, to aiki ya zama na. Ta ce ni ɗin nan yana faruwa da ni da manzon Allah muka wankan da kaina da kitso da komi nan na gan shi kawai ni kan ce in yi da ruwa. Abu Huraira daga nan ya sauka. A wani ruwayar saboda tsoron Allah shi bin garin Madina ya dinga yi, yana bin inda duk jama'a suke, yana gudu, yana cewa ku ji ya ku jama'a, ni ne Abu Huraira, na ba ku hadisi na ce ba ta za su kaza, a'a ba haka ba ne, manzon Allah a kaza ya ce za su. Yana gudu duk inda ya ga mutane ba saboda tsoron Allah kar ya faɗi wani kuskure a bauta ma Allah da shi. Jimin ɗan tseni na sahabban Annabi Muhammad ya taɓa zuwa ya wuce kawai yara suka biyo shi suna janna Abu Huraira, janna Abu la Abu Huraira ya zama mahaukaci. Ko kula ya yi haka yake gudu saboda gudun kada wani ya tafi da fatawan shi ya zama barna a addini. Dan da sahabi irin wannan yake tsantseni a addini, amma mu da al'ummar mu suke yi. Duk abin da ya ga dama faɗi yake yi, ban barnan shi ma koya ma mutane yake yi, kuma ya kira wai a zo a bauta ma Allah shi. To kalli sahabi, abun manzon Allah ko yace, amma kawai kuskuren fahimta ya faɗa, aka gyara shi kalli yadda yake yi. Ya ku bayan Allah, mun ji tsoron Allah. Addinin Allah addini ne guda ɗaya, kuma aljannan da muke nema irin na waɗannan ne ba. Dole sai mun ji tsoron Allah irin nasu. Allah ya sa mu dace, alfarman Annabi Muhammad. Ka ji wannan zaujin Nabi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce muru Aba Bakr fan yusalli billah. A wani lokaci ne manzo Allah ya faɗa haka. Ya faɗa haka ne a shekarar wafati, kuma rashin lafiyar shi wanda daga shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya. A wannan ne manzo Allah ya ce ku umurci sayyidina Abu Bakr ya yi ma mutane sallah. Ummul mu'minin Aisha fa qalat inna Aba Bakr ya Rasulullah idza qama min maqamika lam yusmi'u an-nas min al-buka. Sai ai Abu Bakar in ya tsaya a wajenka, shi da ya tuna ga kuka yi kan dinga yi. Sai ya zama na sautin ma karatun na fita, amma sautin da zai yi kabbara mutanen da suke bayan shi bayan ba sa ji. Dan lokacin ba a fara zakara ba, ba a fara ladanci ba. Ina fata an bayyana. Ka duba adalci irin nasu. Babanta ne mahaifinta zai zama ya jagoranci mutane duniya, amma saboda tana ganin akwai wani ɗan abu kila zai iya zamowa matsala, shi yadda take ƙoƙarin a kauda baban nata a kawo. Ya kake ganin in mutanen mu ne? Abu ne fa za ku zo kuna yi na addini. Kila in baka yi hankali ba zai nuna maka ba mu na gidanmu ne. Allah. Shittar kai. Mu na gidanmu ne. Eh, mu na gidanmu ne. Na kaza ne. To ya za ka haɗa shi da sahabbai? Kan na mahaifinka ne ba. Amma tana nuna miki wani abu wanda maza Allah shi a wajen shi bai kaddara shi wannan matsala ba ne. Sai ya kamata mu gane addinin nan kayan Allah ne. Da ni da kai nan duka in muka yi wallahi gadon mu ne. Allah bai ce sai ga wasu mutane ba ne su ne na daban, su ne kaɗai za su zama. Kowa ya yi zai samu. Kowa ya yi tashi zai samu. Kalli Ummul mu'minin Aisha. Allah. A wani riwaya ta Imam Bukhari da bakin da take faɗi, Bukhari da Muslim sun ruwaito, tace raja'atuhu kathira, na yi na yi da manzon Allah. Manzon Allah ya ce a bar Abubakar ya ma mutane sallah. A wani riwaya na ta kuma ya tabbata tana faɗi me yasa na faɗe shi, tace dalili na ɗaya dai ban san wani halittar Allah da zai iya faɗe makwafin Annabi Muhammad al'ummar so irin yadda suka so ka yi da Rasulullah. Ta ce to wannan shine dalili da ga kuma wannan idan ya zo saboda me yasa a wani riwayan yana cewa ne annahu raqiqul qalb, shi ne sau wato mai taushin soyayyen shi da annabi ya ga wai yana tsaye kusa da sayyidina Rasulullah, inda ga manzon Allah na rashin lafiya kuka zai rinka bautan Allah yana kuka wanda har zai hana shi daga murya.
Wani riwaya kuma tana cewa yin hakan zai iya kawo mutane in ba sa jin muryar su kama surutan cewa dan ne Abubakar yake yi musu sallah, ga shi ba sa jin abin da yake cewa. Ta ce to duk na duba irin waɗannan. Ni na san babu wani halittar Allah da zai zo makwafin Annabi Muhammad al'umma su shi. Irin sayyidina Rasulullah. Kuma Abubakar kana rafiq al-qalb, yana da raunin zuciya saboda soyayyen shi da Annabi Muhammad. Shi soyayyen shi da ɗan sayyidina Rasulullah soyayya ne na karewa gaba ɗaya. Domin duk abin da manzo Allah ya ce mishi kawai yakan ce shi abin da fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, zan ba da ran mahaifina da mahaifiyata. Shi bai cewa a'a komi. Kaga kuma irin su hadara suka yi na Umar, in ya ce mi zai ce hadir ya Rasulullah, amma me yasa ka ce mu yi wancan? To haka in dai malami ne dole sai ka lura akwai sahabbai kirki, almajiran da kirki, akwai wanda kawai shi a'a ai fa in malam ya ce kaza to ruwa da iska. Shi wanda ma zai ce malam akan wannan lawo ya aka yi aka yi haka ne yanzu ganin kai wannan ma akwai sauran imani ko a tare da shi. To dukan su kuma imanin ya kai su ga haka. Ina ba ta an fahimta. Suna Abubakar yana daga cikin irin wannan. Shi yasa galiban wasu malamai ta sufanci sukan kawo irin wannan, sukan ce soyayya in za ka yi ma malami ka yi masa irin na sayyidina Abubakar da sayyidina Rasulullah. Amma da yaushe idan ka samu malamin jagoran sanyin irin wanda suka lissafa ne, waɗin murabbiyan khabiran nasihan imaman salihan kamilan irfan. In ka samu wannan to malliku nafsaka fala tudabbiru. In ka samu wanda yake da wannan quality, kaga dai khabiran ne, matsali, malami, jagora, ga ilimi ga tsoron Allah, imaman a ilimin ma ka ji gari, salihan kuma mai tsoron Allah da ya kai matsayin wilaya, shi ne sala'a. Ina imaman salihan kamilan irfan, masanin harkan fadan Allah, masanin harkan tufan na gaske, ba irin kawai wanda ga sunan dai a ƙare a fassa da ba ce ba. Ina fatan an fahimta, ka gani kamilan irfan. To idan ka samu mai quality biyar yau to malliku nafsaka fala tudabbiru, ba su kan domin shi ne wanda Allah ke cewa tabi sabila man anaba ilayhi, ku biyo hanyar wanda ya dawo ya zuwa gare ku. Kenan in ya ɗauki hannunka zai sada ka da Allah, ba wanda zai sada ka ya zuwa kan shi ba. Shi ne eh mu ne kaza, za mu raba muku makaman, za mu kaza. A nan shehun fassa ne wannan da kuke. Ina fatan an fahimta. Ko ba irin wannan bayan Allah suke nisa ba. Wannan haka Shehul Islam ya kawo a cikin littafin Ruhul Adab, kuma wanda littafin ya kamata a ce kowa ya san shi. Shi ya kawo abin da malamai bayan Allah suke sharfantawa ke. Kaga kenan ya magana shi kuma yayi daidai da irin abin da wata rana aka tambayi Hassan al-Basri, wajen Allah za a iya samun wali jahili? Ya ce kalla. Za a iya samun wali jahili? Ya ce ta ina? Ce bai yiwuwa. Sai ai wali wakilin annabi. Ita ya annabi shi mai sanarwa ne, mai karantarwa, mai isarwa, to ya za ya samu wani jahili? Ce ba zai yiwu ba. Ya tsale kawai ya ta muku kwatance da tatsuniya, yau an ƙirƙiri wannan, gobe an ƙirƙiri wannan, saboda kada ku ce maganar ta ƙare a nan. Bai yiwuwa. A dole wanda zai zamo sai ya zamo gane fil ilm wal ma'rifa wa irin wannan su ne ake buƙata. Ina fata mun fahimta. Allah ya sa mu dace alfarman Annabi Muhammad. Shine nan yake faɗin gayina ba za a ce maru Abu Bakar fa yusalli billah. Allah umarci Abu Bakar ya yi muku sallah. Anan sahabban sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, shi yasa a yawmal saqifa, yawmal saqifa, ranar da aka yi ma sayyidina Abu Bakar mubaya'a, Sayyidina Umar bin Khattab yana ce ma mutanen Madina an shattukumullah هل تدرون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر أبا بكر أن يصلي في الناس وأن يقيم مقامه؟ Shin na ga muku da Allah, kun taɓa kun dai kun san cewa manzon Allah ya ce Abubakar ya yi ma al'umma Allah ya tsaya a mafaɗi? Kun san wannan? Suka ce bala, mun san haka. Ce to bai yanzu wanda manzon Allah ya kafa a matsayin ki shine za ka kawar ka kawo wanda kake so. Daga nan da yawa suka dawo daga wannan fahimta irin nan. Sai ba da aka zo man mubaya'a ittifaqin sahaba, sahabban Annabi Muhammad, ittifaq suka yi. Me suka ce? Sun ce radina bihi an yahkuma fi dunya. Mun yadda al'amuran duniyar mu mun cikin za mu sai na Abubakar ya jagorance mu. Na lahiran mu ba ya ce Annabi Muhammad ya cikin ta mishi ya jagorance mu, me ya rage a ciki? Duk al'amarin addinin mu manzon Allah ya ba ya a wuyan shi. Ya jagoranci. Mu kuma wanda yake jagoranci duniya kaga ya haɗa shi. Yasa malaman Ahlus sunnati wal jama'a al-haqqa suke da wannan magana, suna cewa za ka ga irin yadda Allah ya matsayin Abubakar Siddiq ba aka yi ma kowa ba. Domin za ka ga inda Allah yake magana cikin suratul Layl, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la. Kaga ni can da Allah yake magana fa sawfa yassiruhu lil yusra, amma man istaghna wa amma man a'ta wattaqa, wa amma man a'ta wattaqa. Kaga wa al-atqa a nan yana zuwa da ismu tafdil, wanda ya ji tsoron Allah. Jumhurin mufassirun na ahli sunnati wal jama'a al-haqqa sun tafi akan wannan ayar gaba ɗayan ta akan Sayyidina Abubakar Siddiq. Da Allah ya sifanta shi da atqa, mafi tsoron Allah. Dan kana so ka gane sunan Abubakar shine jagoran al'umman Annabi Muhammad bayan sayyidina Rasulullah, khalifan sayyidina Rasulullah, sai ka koma Alqur'ani da kanshi. Inna akramakum inda Allah atqakum. Mafi girman ku, mafi tsoron Allah a cikin shine wa mafi girma a cikin al'umman Annabi Muhammad shine wane? Wanda ya fi ku tsoron Allah. Ga san Allah ya kamanta Abubakar da atqa. Ga Abubakar ne Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, ya ƙara ma dukkan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shine nan ba Ummul mu'minin take cewa inna Abubakar ya Rasulullah idza qama min maqamika lam yusmi'u an-nas min al-buka. Kaga wannan yana nuna mana lokacin ba a fara da ladanci. Ina ba ta an fahimta. Domin mun mutu a baya inda aka fara ladanci akwai sallan da manzo Allah ya fito ana cikin yi. A bakar ya dawo bayan sai na Rasulullah ya shiga gaba. Idan manzon Allah ya yi sautin shi lokacin rashin lafiya ba a ji sai na Abubakar ya ɗaga murya. To daga nan aka samu aka fara yin zakara a musulunci. Ina fatan an fahimta. Yawwa, to shine nan malam yake gaya mana, take gaya mashi, famur Umar falyusalli lillah. Ka umarci Umar ne ya yi masa ya sallah. Akwai riwayar da ya zo, Bilal sahabin Annabi Muhammad mai kiran sallah manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce manzo Allah ya ce maru Abu Bakar an yusalli lillah. Yana zuwa ya ce manzo Abu Bakar, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya amuruka an tusalli lillah. Bilal yana zuwa ya ce Abu Bakar, manzo Allah ya ce ka yi ma mutane sallah. Sai Abu Bakar yana kalla sai ya ce ma Umar fa salli lillah. Yi ma mutane sallah ya Umar. Umar ya ce la, ba zan yi ba, wa anta ahaqqu bi, kai ka fi cancanta da shi, don haka ba abin da zai kai ni in jinkirta ka a matsayin da manzon Allah ya kai da don haka tana Umar ya kauce, sayyidina Abubakar ne yi wa. Me yasa manzon Allah bai ce wannan ba misali ya kira shi da khalifa a wannan? Saboda menene khalifanci inda za ta zo irin wannan misali za ta zo ne an tariqil wahyi.
Domin shi manzon Allah la yantiqu anil hawa, baya hukunci da abin da ya ga dama sai abin da wahayi ya zo. To babu nasi karara da ya zo ya ce gashi. Amma manzon Allah tunda Allah bai wahayi a nan ba, sai ya umurce shi da ya zamo limami, wato wanda ya zamo jagora bayana, wato yana da salahiyya, ya dace da ya jagoranci al'umma. Ina fata an fahimta. Yawwa, shi yasa wanda ne zo ya ce maka ai menene an kafa hujja, akwai menene hadisin da yake nuna, to akan hadisin ma khilafa ce tsakanin shi. Misali, man kuntu maulahu fa Ali maulahu, Allahumma wali man wala. Sannan manzo Allah yana sakin fadla na Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Amma haka gama hadisin ba inda zai ce maka wannan shine khalifa. Sai dai zaka ga an ce wasi hadisin ma akwai matsala, akwai maganganun malamai. Duk da mafi yawancin malaman Ahlus sunna suna ganin inganci shi. Amma baya nuna cewa khalifanci ne wannan. Ina fatan mun fahimta. Yawwa, shi da nan muke abin nan. قال مروا أبا بكر فليصلي للناس. قالت عائشة قلت لحفصة maza la ƙara maimaita Ummul mu'minin Aisha ce na ce ma Hafsa quli lahu illa Aba Bakr idza qama fi maqamika lam yusmi'u an-nas min al-buka. Ce ke ma ki je ki maimaita mishi irin abin da na faɗa. Kar ki ce ni na faɗa, ke ma ki yanzu wani aiki da ta daban, ita ma ga wata abin da wancan ta ce. Ba mun Umar fa ni sani lillah, to wannan kuma ɗan Sayyidina Umar ne da ta zo ta faɗa. Ita kuma ta ce a ce babanta, kuma ba ta faɗi ba ne wa irin cewa ni babana na fito ɗin nan bari mu kwata mu ma na gidanmu ne. A in aka zo ana rikicin gida to an bar ilimi, an bar ilimi. Amma shi musulunci inda zai nuna maka, shi yasa babu abin da ya gajiyar da gawayan sufaye irin wannan tauri. In dai ɗan gida ne ko yayi ko bai ba, shi ne jagora kuma a addini. Inda za ka lura sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam da ya wafati, wane ne khalifa shi na farko? Sai na Abubakar, ko kabila ɗaya ba su haɗa. Domin shi ɗan Banu Hashim ne. Shi kuma sai na Abubakar ba Banu Hashim ba. Bayan sai na Abubakar Siddiq, wane ne khalifa na biyu? Sai na Umar bin Khattab, ko kabila ɗaya ba su haɗa. Wancan Banu Addi dan kanan sai na Umar bin Khattab ya fito. Ga inda sai na Abubakar. Bayan sai na Usman bin Affan, mene alaƙar shi da sai na Ali da sai na Rasulullah da sai na Umar? Ko kabila, shi ɗan Banu Umayya ne, wannan ɗan Banu Addi. Kaga ake cancanta ake duba. Ina fata an bayyana. Cancanta sai a duba a zawiya, in an samu muridi sadaki wanda ya cancanta yana da shuru, falle kuma Allah sai ma mutane jagoranci. Amma me ne ke faruwa harkar tauri? Gadarwa shi ne ya kawo da tawaya su cika da ilimi, saboda gadarwa ga waɗanda kuma ba su da ahaliya irin wannan, sai abin ya zama sai tarihi. Kuma haka nan in ka dawo a tarihin rayuwar Maulana Abul Abbas Shekuna Ahmad Tijani, za ka ga khalifar shi na farko Sheikh Aliyu Tamasini, za ka ga ko gari ɗaya ba su haɗa ba. Sheikh Aliyu Tamasini ma jawo shi don Tijani ya fara ya ce zan bar maka jagoranci kaza, yana kuka ina ba zai iya. Duk da wasu malamai tarihi suka ce akwai wani wanda ya wata 6, amma mafi yawancin malaman tarihi suna kawo da shi Sheikh Aliyu Tamasini suke kawo. Shi ma daga bayan su ba waɗanda suka zo ba ma ƴan garin su ba ne kwata-kwata. Ina ba ta mun fahimta, dawo kan Shekul Islam. Shehu Ibrahim khalifan shi na farko shi ne wane? Suriki ne na ta almajirin shi, muridin shi da ya cika da ilimi. Ko shi ne Sheikh Ali Sise, ko kabila ɗaya ba su haɗa. Ko kabila ba su haɗa. Ya kamata mu rinka gane irin waɗannan. Inda ko ana duba wai kawai sai cancanta sai kusanci ne da wane ne Allah. Sayyidina Abbas na nan, Sayyidina Ali ibn Abi Talib na nan, su wane ne inda kusanci ne gida ne, su wa suka fi cancanta a nan? Su Banu Hashim. Ko ba haka ba? To a'a, ba gida ba ne ake ma. Kuma za ka ga mu me ya sabanin mu ma da shi, ai wannan yana daga cikin sabanin mu. Su sun ce sai an yi yar gida, mun ce a ai cancanta ne. Alqur'ani ya ce wa amruhum shura bainahum. Ko ba haka ba?
To amma kuma mun ka duba akan kawunan ana haka. To Allah ku gyara mana alfarman Annabi Muhammad. A shi ne nan yake gaya mana ku in ka gaya mishi kamar an Umar fani sani lillah. Fa fa'alat Hafsa, Hafsa ta aikata haka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Allah Hafsa ta zo ta faɗa haka, ya ce kai inna kunna la antunna sawahibu Yusuf. Ku ɗan nan fa da kuka gan ku watan mutanen nan ne na Annabi Yusuf. Na kawo yadda yake ko kamar yadda waɗancan mata an kira su ziyafa, amma ba ziyafa ake neman su gani ba. Yadda ka san irin wani abu da Turawa suna kiran shi ba su literature, akwai quantitative meaning ko akwai kuma denotation. Kaga kalma a haka ka ce abu kaza ba ita ake nufi ba, wani abu can. Ina ba ta an fahimta. Ina ba misali ko yanzu wani lahi makalul a'la tutar Najeriya ne green white green, ko ba haka ba ne? Kaga shi ne a gida green tea ko, amma green ba yana da ma'anar shi, ko white yana da ma'anar shi ko. In ka ɗauki wannan coat of arm namu, ga two horses ko ga shaho ga lekawai ga flower a ƙasar shi kowane. Idan ka ɗauki shaho zai nuna power of country, Najeriya tana da ƙarfin sojoji, ƙarfin yaƙi. Two horses ba za su nuna maka dignity of Nigeria. Ko a gani fararen soji suna nuna mana mene wasan kwarjini da mutunci da Najeriya take da shi. Sannan ga Daikawa ya nuna maka ne River Benue and River A Niger Alaba. To fulawoyin nan ba good soil da muke da shi. Ina ba ta an fahimta, ba na dole sai ka zama waye ne ka a zo a ɗaukin ka. A duk ƙasar da a ce maka menene wannan, ka rinka yi ko wallahi ne da zaton wani ɗan doki ne sai ɗan kuciya a sama. Allah to ai kai ne kuciya a yanzu. Yawwa, to kaga wannan shi ma za ka fitar da mene quantitative and quantitative. Ina ba ta an fahimta, tun malaman literature suna da wannan. Yalla mu je Allah sa mu dace. To ka shi ne wannan malam yake gaya mana an tuna ga muru ababa duk da haka dai ku je ku ga Abubakar falli salli lillah. Fa qalat Hafsa li Aisha, ta sai Ummul mu'minin Hafsa take gaya ma Aisha, ba kunti li usiba minki khaira, bi watan duk alkhairi ke duk wani abu na alkhairi in na yi na yi ko na yi in wuce ki ba na iya, ko na yi na yi in wuce ki ba na iya. Watan nau'i kala zance ka girmamawa gare ka. Kaga ita ne take da wannan mahaifinta ne, amma ta zo ta ce a je ki ce a ce mahaifi. Ka gani, ka ga wannan ba alkhairi. Ina da kishiyoyi su ma suna irin wannan, irin yadda muka gaje shi da mu taso kaga ga ƴan uwan zaman mahaifiyarka, amma ka je ka ɗauka ɗan wancan ɗakin. Ka dawo ka shekara 40 a gaban su baka taɓa ganin sa'insa ba. Abubuwan duk ya canza ba. Na yanzu ko da ka shigo ɗakin da ka fara maka ne, kakka yarda da ita, menene an tsane ku, an sa muku hannu a ƙafa, an hannu a ƙafa ne ake so ba menene, an sa muku hannu a menene, ba a san ku da an duk tabi ne da tatsuniya galiba. To kuma in kuma ita ta ne ƴan uwanta suka zo ɗin kuma kina zaune ga wannan tun ai sai kin tashi ka kace a to da gurguwa ce. Wa'innan irin kalmomi ne musira, kalmomi na sanya tashin hankali da zargi, wanda mutane ku ba su zauna lafiya a su. In za a yi tsere a yi rige-rige, ku yi tsere a mene a ƴaƴan wa suka fi tarbiyya da ilimi, haka ake bambancewa. Ba ke nan yau kin kai ma gidan malam wannan wannan yau kin bashi an kai kaza an kai gidan wannan an kullum kusan suna ci suna gode ma Allah, sai kuma kina nan kina buga buga a karɓa har ƴaƴan ma su je su a karɓa na sai haka ba haka ake yi. Kun ga kyakkyawan zama irin na matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya sa mu dace a farman Annabi Muhammad. Hadisi na gaba yake cewa haddathani an Malik عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن عبيد الله بن عدي بن خيار أنه قال: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس بين ظهراني الناس إذ جاءه رجل فسراه فلم يدر ما سراه به حتى جهر رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يستأذنه في قتل رجل من المنافقين. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حين جهر: أليس يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله? فقال الرجل: بلى ولا شهادة له. فقال: أليس يصلي? قال: بلى ولا صلاة له. فقال رسول الله: أولئك الذين نهاني الله عنه. وانا حديثي إمام يحيى يا تقول الإمام مالك، shi kuma ya karɓo daga Ibn Shihab, Ibn Shihab ya karɓo daga Ata ibn Yazid al-Laythi, shi kuma ya karɓo daga Ubaydullah ibn Adi bin Khiyar annahu qala, ya ce bainama Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam jalis, wata rana sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yana zaune baina zaharanayn nas, a tsakankanin al'ummarsa, manyan sahabbansa, in ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo wajensa. Wannan mutumin malaman hadisi sun ce sunan shi Utban bin Malik. Fasarrahu, sai manzon Allah ya kama shi sai suka gana. Amma fa lam yadri ma sarrahu, sai bai fahimci abin da aka gana nan ba da shi ba. Hatta jahara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, har sai da manzon Allah ya bayyana gafa abin da muka yi da shi. Fa idza huwa yasta'diruhu, a da yaji sai ya kama, ya Rasulullahi, yi min izini kawai yanzu barni fi qatl rajulin min al-munafiqin, je in kashe wancan mutumin daga yana daga cikin munafikai. Shi kuma wancan mutumin sunan shi Malik bin Hasmi, wasu malaman sun ce bin Khadam bi fathi, ina fata an fahimta. La to me ke ga shi wancan wanda ake neman aka ci shi? Wato shi mutum ne wanda sahabi ne, yana da cikin sahabbai, amma yana da alaka waɗanda suke zuwa wajen shi na alaka da su munafukai ne da dama. Kuma yana da wata alaka da yamisu, yana da musahabi ne, domin akwai riwayar da zai zo a cikin sahihai, manzo Allah yake ce ma wannan da ya nemi izinin ya bar shi ya je gaji, manzo Allah ce: Alam yashhad badaran? Shin ba ya je yaƙin Badar ba? Ya za ka ce za ka kashe shi? Yace in ma dai haka ne ya Rasulullahi, duk da haka barni. Manzo Allah ce: A'a, ba za ka yi mishi haka ba. Kaga shi ba yana daga cikin munafukai ba ne, a'a, munafukai ne ke zuwa sai yana mu'amala da su, yana alaƙa da su, alaƙan kuma mai girma. Shi ne sayyidina Rasulullahi yayi wannan da ya faɗa kawai sai wancan ya nema a barci a barci sai ya gaba da faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce ina jahara: alaysa yashhadu an la ilaha illa Allah muhammadar rasulullah wa anna muhammadar rasulullah? Haba, ka manta cewa ya fice da la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kenan idan mutum na ce da la ilaha illallah, ba su dalilin da za ka tsaya ka ce wai za ka kashe shi dan ya yi wani abu wanda ya saba ma fahimtar ka. Ke da abin da ya lalata jagorancin addini a Najeriya, mafi yawanci wasu suka shiga wanda ba su dace ba. A ƙa'ida a shari'ar musulunci, ce ma wani ya zama kafiri a musulunci gaba ɗaya ba aikin malami ba ne mai wa'azi. Ba ai ballantana ɗalibi, ballantana mai yawo a gari, a'a, wane ne zai yi wannan? Shine alƙali. Alƙali da ke kotu shi ne yake da akwai process ɗin da aka ba shi ya bi step by step ya gano cewa shin ya zama kafirin ko bai zama ba. Sai dai ka ce a'a, ya yi aiki da wannan, amma ba ka tattalin miki da hukunci ya zama ba. Ina fata an fahimta. To shi da manzo Allah ce ba ka san ya ce da la'i musulmi ne ba. A wani riwaya ce alam yashhad Badar, ba ka san ya je yaƙin Badar ba ne, ko ba ku san ka anna Allah ala ahli badr ba wa qala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Ba ku san kai Allah kamar ya kalli mutanen Badar ya ce musu ku aikata abin da kuka so, kawai kuka yi kukan aljanna ne, tun na gafarta muku ba. Yana fa ciki badariyun ne, badariyun. Ina ba ta bayyana. Yace barka ji. Fa qala rajul, sai wannan shi Usman ya ce Allah bala, haka ne ya Rasulullah, wala shahadata lahu, ya faɗi la ilaha illallah amma a baki ne kawai. Yawwa, ka ji irin masu dage wannan. Yace eh, haka ne ya Rasulullah, ya faɗi la ilaha amma a baki ne ba, a baki. Irin sahabin nan da ya zo ana yaki wata rana, aka zo ana yaki, kawai yana zuwa ya zai kashe wani kafiri, kawai shi ke nan kafirin sai ya ce la ilaha illallah muhammadu rasulullah, sai ya kashe shi.
Yana dawowa ya ce, ai Rasulullah, da ya kaɗe da ya ga abin tsoro ne kawai da kake ce la ilaha illallah, na kace shi ce ai da ya ce nan na ga manzo Allah ya tafi wuyan shi, ya ce halla ta qasda sadarahu wa ra'aita dhalik. Ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ka kace shi, ka ce wai saboda ya faɗe ta dan tsoro ka tsaga zuciyarsa ne kaga haka. Sahabin ya ce wallahi sai da ne burin dama ban musulunta ba daga wannan sai bayan wannan yaki, saboda nan da na shiga cikin tsaka mai wuya na kace ne la ilaha illallah. To ina za ka haɗa irin masu Boko Haram, wanda za a haɗa da Muhammadu da Ahmadu da Abdullahi da Abubakar da Umar da Ali da Usman da wane ne a jera su haka kawai saboda ba su da fahimta ta wahabiyanci da irin wannan mummunan aƙidar nasu a ɗauka a rinka yanka haka ba aka rinka yanka su ana jefa su. Me la ilaha illallah. To ji yanda sahabban annabi, ji wannan, ji wannan, ina fata an fahimta. Kuma irin wannan ya taɓa faruwa ba dalilin saukan suratul mumtahina ko mumtahana, duka an karanta da shi. In ka karanta da mumtahana sai ya zama sifa na matan da sura ya sauka. In ka ce mumtahina sai ya zama na sura. Dalilin saukanta wata baiwar Allah ana ce mata Ummu Kulthum bint Uqba, matan wane? Matan Hatib bin Abi Balta'a, sahabin Annabi Muhammad. Suna cikin garin Madina suka ga shirye-shiryen da manzo Allah ya ce mutanen Makka, sai ya ce to kin ga muna da damunci, muna da kaza, muna da kaza. Zo sai ya ɗauki takarda sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga mushrikan Makka. Yanzu Allah fa ya shirya muku kaza da kaza da kaza kaza, za a yi ta kaza kaza. Sun kama hanya, matan ta fita ta yi nisa ta bar garin Madina, ta kai wani waje tsakanin Makka da Madina. Wahayi ya zo, ya Rasulullahi, ga wata mata can, tura a je a dawo da ita, a kwaso takardar da aka rubuta mata. Sai mazu Allah ya tura Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Miqdad ibn Auf da Zubair ibn al-Awwam. Bukhari da Muslim sun ruwaito, Imam Nasa'i da sauran suka je hanya ba su same ta ba sai tana gab da shiga Madina. Ke baiwan Allah ce wance wance, eh, kawo takardar da mijinki ya baki don manzon Allah ya gaya mana. Ta ce ai babu wani maganar takarda. Eh, kawo takarda, ba fa wani maganar takarda. Kawo a to ko dai ba shi ne ina ne ya ce ba zai yi ba. Manzon Allah la su ko ani kawa. Manzon Allah ba bai faɗin magana ba ba haka ba. Wahayi ne. Yace to tun haka bari ki gani. Sai aka fara buɗe takobi. Bari mu sauke kayan, ka san daga sauke kaya za a iya sauke kanta. Ta ce ku dakata ga yi nan. A ce a kitso aka kulle, sai ta warwaro ta warwaro sai ta bayar. Tana bayarwa ya ce to mu ƙara gaba. Kaga zaratan sahabban Annabi Muhammad. Su ba su yarda ba, a'a in ba ya ce ya ce ne kawai, Allah ne ya ce. Suna dawowa suka kawo aka zo aka karanta. A'a, manzo Allah ya ce ma hada ya haƙu. Me ya faru da kai ya haƙu? Ya Rasulullahi, wallahi la ya haka ba din kafirci ba ne, ba din na yi rudda ga musulunci ba. Ya Rasulullahi, ina da mazunta, ina da kaza, ina da kaza. Na yi musu haka ne ko ya sa su ƙyale ni ɗan uwana wanda suka rage kada su kace su sai sun samu na samu tsira da sauransu. Daga ƙarshe dai sayyidina Rasulullahi ya masa afwa aka karɓi tubansa. Kaga shi ba shi daga cikin bai da alaƙa da kafirci, ballantana ma ba nifaq, ballantana kafirci. Tsoro ya sa shi. To shi kuma wannan menene? Kawai yana ganin kamar ba ko ne a cikin da ni ba ruwa na da ku, ni musulmi ne, na iya yin mu'amala da ku irin ta wannan. Tunda ya ga manzon Allah bai yaƙe su ba. An ce wa sayyidina Rasulullahi bai yasa ba za ka yaƙe su ba, ya ce a zan yaƙe su, suna shiga cikin mu, su bi mu sallah, su bi mu yaƙi. Sai a rinka cewa Muhammadu na ya waye gari yana kashe sahabbansa. Ko ba cikin sahabban su ke ba. Na fata an fahimta. A to shine nan ba maza la ke ce mishi fa qala rajul bala wala ta'at. Ya maza la ya ƙara alaysa yusalli, wai ba yana yin sallah ba? Bala, ya ce haka ne, wala salata lahu, amma sallan ita ma dai kawai yana yi ne na kari Allah ka ci wannan. Fa qala sallallahu alaihi wa sallam, maza Allah ta ce ulaika alladhina hani Allahu anhum. Ka sani wanda ya faɗi la ilaha illallah yana sallah, Allah ya hana da in taɓa jininsa da dukiyarsa.
Don haka manzo Allah ya yi wannan. Kaga wannan sai aka gane daga nan shi wannan Malik bin Khatam daga nan ya gyara, shi kuma Utban ya nuna jara'an shi, kowannen shi na ci. Kaga shi ya gane kuskuren shi, karkata da yayi ga waɗancan wanda makiya Allah da manzon Allah. Shi kuma wannan ya nuna kishin shi da matsayin yanda yake kallon musulunci. Ina fatan an bayyana. Sannan manzon Allah ya nuna gudunmawa da dauri irin nashi na mai shirya karo. Kaga yanda ya nuna ba a wancan ya gyara, kai kuma ba haka za a yi ba. Tun da ga dalili yayi kaza yayi kaza, ai yana da fadla. Kuskure sai sa ka ce mutum ka kore shi gidan. Ina fata an bayyana. Kamar mutumin ne da zai zo ki misali, sai ya zo ya ga kurakurai na al'umma suna yi. Misali a irin al'umma, misali kaga misali wani ɗan ɗariƙa, sai kaga yayi wani abu wanda ba daidai ba. Ba adalci ba ne ka zo ka ce a duk ɗariƙa ba haka take. Wannan ba koyarwar Annabi Muhammad ba ne. A sai ka ce wani ɗan ɗariƙa ne yake yin haka. Domin ko idan ka ce haka, za ka ga ya sha bamban da koyarwar Alƙur'ani. Misali yanzu a musulunci ba addini ne wanda Allah shi yarda da shi ba, amma kin a musulmi ba a samun ɗan fashi, ba a samun kidnappers, ba a samun ɗan Boko Haram, ba a samun mashaya giya da ƴan tata. To yanzu samuwar waɗannan kawai sai sa a ce duka musulunci bai da kyau. Shi ma haka wancan, sai dai a ce a akwai musulmi ne kaza da kaza, amma ba za a yi ma wannan hukunci ba. Kuma inda za ka gane haka a aikace a koyarwar Annabi Muhammad, lokacin da manzo Allah ya bar fatu, ya zo Fathu Makka, da ya zo fa Ka'aba, Ka'aba kuma kana ke ciki, kuma kimanin guda 360 da gumakan a ciki. Amma manzon Allah kun ga ya rusa Ka'aba, ya ce a dinga gumaka a ciki ko da wani abu, a sai ya dinga kewaye ta yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Da aka samu natsuwa sai ya sa a kwashe su, sai ya tsarkake wajen. Sai ya nuna mana ne idan ka ga barna a cikin al'umma, sai ka sa ilimi da basira, sai ka yi ƙoƙarin gyara maɓarnacin ka daidaita shi. Amma ba ka ƙoƙarin kwantenin mutanen waɗannan ba, ko kuma ka je ka destroy ka rusa su, ka ce ai mutane ba. Sai ka tsawatar, ka yi ƙoƙari yadda za ka samar da shi domin ka rayar da wanda zai zamo rayayye, ya fi ka rasa ka yi abin da zai kore shi zuwa musulunci. Ina fata an bayyana. To wannan shine koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi na gaba yake cewa hadathani an Malik an Ibn Shihab an Mahmud ibn Rabi' al-Ansari anna Utban ibn Malik kana yaqumu qawmahu wa huwa a'ma wa an ماشي بني شو حديثي حدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم لا تجعل قبري وثنا يؤبد. اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. Wannan hadisi Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, Imam Malik ya karɓo daga babban malami shine Sayyidina Zaid ibn Aslam, shi kuma ya karɓo daga wane? Sayyidina Ata ibn Yasar. Ata ibn Yasar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ba za a tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce, Allahumma la taj'al qabri wa qabri wasanan, ya Allah kakka mai da kabari na ya zamo wasan, watan a ije shi kaman gunki wanda za ya yi wanda za a rinka bauta ba, watan kowa ya zama nan ne zai je a wa'adi ya wannan, ko kuma a kalla ya zamo alƙibla. A ƙa'ida banda Ka'aba a musulunci kaf ba inda aka ce ka je ka yi mishi tsawa, ba inda aka ce ka je ka rinka kewaya shi da niyyar kana ibada sai wannan ɗakin guda ɗaya Ka'aba ko masallacin Annabi Muhammad ba a ba wannan, shi ne kaɗai. Don haka kabari ba a ko nawa ne. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi wannan addu'a. Me yasa? Maza na ce ittadda ghadabullah, Allah yayi fushi da ala qaumin ga wasu mutane ittakhadhu qubur anbiya'ihim Wanda suka mai da kabarin annabawansu masajid, ya zama kamar masallaci wajen bautansu. Nan ne suka tara, nan ne suka tarar da su. Me yasa? A wani riwayar na Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah kai wadaran tir, Allah wadaran Yahudi da nasara da kiristoci wanda suka maida kaburburan annabawan da suka gabace su ya zama musu kaman wajen bauta. Sai ka Jerusalem ka gani. Ko? Sai ka ga yadda suke abubuwan da suke yi a jikin kudu, har da wani jidaran, wannan jidarun buka, haka za ga Yahudawa sun je su dinga buga kan. In kana ganin bautan Yahudawa, haka za ga su dinga girgiza, su dinga girgiza. Shi yasa malaman mu suke cewa makaruhi ne ka zo kana karanta Alqur'ani kana girgiza haka, ko kana bautan Allah kana girgiza, kana wannan, saboda kamantuwa ne da addinin Yahudawa. Yahudawa haka suke addini. Ina fata an fahimta. Ko zikiri kake zuwa kake yi, an fi son ka zauna kana yin shi a natsaye ya fi, amma ka dinga girgiza irin wannan, ko kana karatun Qur'ani kana wannan girgiza, irin shi ne bautan Yahudawa. To haka sukan je suna irin wannan. Kuma wannan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kila wani zai ce to ya aka yi kuma ga rautar shi a cikin masallaci shi ko? A'a, abin da ake nufi, idan ya zama na an yi kabari a cikin masallaci sai aka jaki wanda ginin, idan da za ka shiga, za ka in ka lura da kyau, musamman ka shiga ta babu sala, in ka shiga masallacin sayyidina Rasulullah za ka samu rauza, masallaci na zama rauza da jami'in kawai. In ka shiga ta babu sala, wanda daga nan za ka yi in kai sallah ka shigo rauza, za ka fice ka yi ziyara, daga nan za ka fita sai dai ka shigo ta babu shi kuma in za ka ƙara shigowa. Ina fata an bayyana, har yanzu yana nan haka. Amma me yasa shi wannan za ka ga waje ne wanda aka kewaye shi? Imamul Baidawi, Allah ya ƙara masa yarda, yana daga cikin cewa yana cewa babu laifi, misali babu karaha ya zama na a birna wani bawan Allah a cikin masallaci ba, amma ba a alƙiblar ba, a alƙiblar masallaci ba. Domin rawdatu shari'a, idan ka je za ga rawda na nan ne, alƙibla na nan. Sai dai daga alƙiblar kana tashi straight, in ka miƙe za ka koma rawda, gidan annabi ne kai tsaye wajen. Ina fatan an fahimta, ina fatan mun gane. To abin da Imamu bai zawo ke cewa ba a yin kabari a gaban alƙibla. Saboda menene? Gudun wannan hadisin kada ya zama mai wannan kamar yana bauta ma kabari. Kuma ba a tsawafi a kabari. Ka ce ka samu kabarin wani bawan Allah, waliyi ko shehi, ka ce za ka rinka kewaye kabarin shi, ba a yi. Wannan shari'a ya hana. Abinda ake so, kana shiga kai mishi assalamu alaikum ziyara qaumin mu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun bikum lahiqun nas'alu Allah lana wa lakum al-afiyata. Sai kai mishi irin duk addu'an da za ka yi mishi, kai wannan ya fi fa'idan da ya fi mishi amfani gaba ɗaya a rayuwar shi. Amma ka je kai ta kewayawa, ba a hawafi a kabari, ba a yi a ko'ina sai a Ka'aba. Ina fata an fahimta. Sabanin Shi'a da za ka ga suna yi a kabarin a yayin malamu. In kana kallon su za ka yi gani ga yi nan kina yi, wani ma ya ji har su tana yi ke yi, wa iyadu billah. Allah ko cutar Allah ne kadai ake sa magoshi a ƙasa ake ba sujjada. Ina fatan mun fahimta wannan kenan. Sannan Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, yana daga cikin fatawarsa wanda yayi na karhanta shi a wajen Imam Malik birnewan ma a masallaci in ba ta baya ba, ya ce ba ka ruhi ko da ba a da ɗaki irin santan alƙibla na nan, shi yana nan, ya ce a to idan har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa haka akan kabarinsa, shi ne fa babban jakadan Allah, shi muke bi mu gane Allah. Idan ya ce kar ai haka a kabarinsa, to wani ne daraja ne kuma za ka iya yin ba? Idan da ana yin da manzon Allah aka fara, kuma manzon Allah ya ce ba a yi, to aka babu yanda za a yi kace kabarin wani kai je wani, ko a je a ce ba za a ci kasan kabarin, ko a kwasa, ko a ce akwai wani ruwa a cikin duk wannan saba ma shari'a ne.
Duk ba a wannan, ba a wannan a shari'a. Abin da aka kasance kawai ke ga a farkon musulunci manzo Allah ya ce kuntu da aikukum an ziyaratul qubur, na ma hana ku ku daina ziyartar makabarta, gudun irin wannan. Amma yanzu da imani yayi alaƙar zuwa yanzu ku ziyarce ta, ka je ka ɗiba ƙasan kabari ko kuma ka sha ruwan kabari ko a ɗibo wani abu na duk su kansu bayan Allah ba su ce a yi ba. Wuce gona da iri ne, guluwi ne, kuma Allah ya ce la ta gulu fi dinikum, kada ku wuce gona da iri, kada ku yi zankan a cikin shari'a. Abin da ake buƙata ga mamaci kai masa addu'a, kai masa neman masa gafara gun Allah. Yanzu Allah yana zuwa ziyartar mamata, yana yin musu wannan ga baki'an, yanzu Allah yana ziyartar da ya musu addu'a. Shi yasa wani lokaci har barin irin wannan hannun mutane masu tsanantawa irin mutanen Saudiya yana da amfani. Da an bar shi a hannun wasu wasu ne, wallahi al'adini aka rasa Allah da tuni ba wata ba. Wani wallahi sai ya shiga ciki ya ce bari ya kibo kasan wajen ne wannan. To amma ka kalli shekara sama da 300 da wani abu, har yanzu rawar sharifa nan. Shi da a tarihin duniya babu annabi irin annabi Muhammad. Ba wani annabin da za ka kawo ka ce ga hakikanin inda aka birne shi. Ga hakikanin inda aka birne shi ba shi. Kowanne ka kawo za ka fi saɓani. Sai ba idan ka duba rukunan musulunci za ka ga muna da rukunan musulunci guda nawa? Biyar: tauhidi, sallah, azumi, zakka. Idan ka duba rukunan imani za ka ga muna da nawa? Shida: an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil akhir wa an tumina bil qadar khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi. Allah a nan ma maulana hikmatul maqariya ala ga Allah Maulana Sheikh Ahmad al-Maqari Allah ya ƙara masa lafiya ya ƙara masa yarda ya faɗi matsala hikima wanda Allah ya kabifuha ala qulubil awliya, Allah yake sanyawa a zukatan waliyai. A littafi ba za ka gan shi ba, amma ma ya ce shi yana da shu'urin wannan. Akwai wani abu da ake ce mishi a musulunci ayatul islam. Su ma wa'annan ayatul islam khamsun. Allah to abinna ya maulana lokacin da malai ya fara man shi to wannan zan akramakum Allah, muna jin ku akramakum Allah. Yace akwai duk duniyar musulmi gaba ɗaya, duk tun da Allah yake addinai ba a taɓa wani addini da aka saukar mishi littafi ba kamar Alƙur'ani. Mai jin yaran da wanda zai ji a haddace shi tsawon shekara 1000 ba a taɓa canza watanni a kan shi ba, ba a taɓa yin wannan littafin ba a tarihin duniya. Duk littafan da aka yi an canza su saboda yau da gobe ya taɓa su, amma banda Alƙur'ani ba abin da ya canza shi. Yace wannan aya min ayatul islam. Abu na biyu Maulana ya ce shine mene? A sunnan nabawiyya al-mutahhara, sunnan annabi Muhammad aka dawwana shi da rayuwanci da ibadanci da mu'amalanci da yaƙoƙanci da zaman lafiyar kai daidai da inuwa na sayyiduna Rasulullahi sai da aka ruwaito ma al'umma ga yanda yake. Komi a tarihin duniya ba a taɓa samun wani abu wani rayuwar wani ɗan adam wanda ya ruwaito kai ko da a aljanna ba a taɓa samun ba ko mala'ika a ce an ruwaito irin wannan kamar sayyiduna Rasulullah. Komi na shi sai an ba da isnadi wannan da dinka a isnadin ya ce aya min ayatillah. Kaji an samu ayatul lahi nawa? Biyu. Ita daga cikin aya min ayatillah an ka'abatul musharrafa. Ka'aba, addinai da suke duniya birtik babu wani addini da za a ce duk sakan na duniya gwargwadon yadda ɗan adam zai numfashi, tun numfashin ka ɗaya ana bautan Allah a wajen. Ko duk sakan na duniya akwai masu bauta ma Allah a wajen. Duk sakan ba wajen wannan bautan Allah bai taɓa yin wajen bautan wajen wani bauta ko ya ba ɗan adam dama ya yi wajen da za a bauta a yi bauta a wannan wajen irin Ka'aba ba. Duk sakan ana bauta ma Allah a gurin. In ma lokacin da suka tsayar da sallah ne, mu kanmu mutanen da ba ku a wajen Ka'aba, mutanen duniya sai an kalli Ka'aba so nawa? So biyar. Bai dan ko da yaushe tawafi ake a ƙarƙashin A gabatin Ka'aba duk sakan na duniya ba wajen bauta, kowane irin addini ne a ko ina yake a faɗin duniya irin wannan. Aya min ayatul Islam, ayatul Islam khams. Kaga wannan uku kenan ko? Na huɗu, Maulana ya ce ar-rawdatu sharifa. Duk annabawan da Allah ya turo, ba wani annabin da zaka ce garanti ga kabarin. Garanti wanda babu saɓani ko da tsakanin mutum biyu akan cewa wannan kabarin Annabi Muhammad. Annabi Ibrahim, idan ka ɗauka akan sai a ce a Babila aka birne shi, a Falastin Yahudawa su ce a cikin Kudus ne, wasu su ce a wajen makamar Ibrahim. Ba wani sahihin magana. Annabi Musa wasu ce cikin Misra ne, wasu su ce wajen Arzuki, wasu su ce a cikin Falastin. Duk wasu ulul azmi na rusuli da sauran annabawa kan ba wani annabin da za ka iya cewa ga shi. Annabi Sulaiman, har yanzu yaƙin da Yahudawa suke yi cewa suke yi ai jikin Sulaiman na nan a cikin Kudus, kuma ƙarya ne. Malamai masana tarihi bibiyan asa sun ce ba komai a ciki. Amma raudan Annabi Muhammad bi ijma'i man yu'taddu bihi min al-uqala, kai har mahaukata ma yau har mahaukata in dai sun je Madinatul Munawwara za su tabbatar da wannan makwancin sayyidina Rasulullah. Ba wannan aya min ayatul Islam. Ayatul Islam nawa eh? Hudu. Wannan hikma makariya ala a na biyar, Maulana ya ce tun da ake Allah bai taɓa samar da wani waje wanda aka karantar da Ƙur'ani da sunna, Ƙur'ani da ƙira'o'in shi gaba ɗaya, da rubutun shi, da tafsiran shi, da su komi nashi aka hidimta mishi sama da shekara 10,010 a doron ƙasa ana yi tun daga wannan ranar ila yaumin nasi hada, ba a canza ba, ba a gushe ba, ƙaruwa ma abin yake yi yau da gobe bai taɓa shi ba, irin Jami'ul Azhar Sharif a tarihin duniya kaf. Ke ta Jami'ul Azhar, Al-Azhar University, sai ta zama majinan yaro, in baka sha ba babanka ya sha maka. Idan ka duba duk inda za ka ga in dai da masu la ilaha illallah, wallahi ma na almajiran nan ne ko almajiran almajiran me littafi kowa ya rubuta, idan bai koma a gare su ba to ya ɗauka daga gare su. Jami'atul Islamiyya har yanzu mata shekara 40 ba. Imam Sayyid al-Tantawi, wanda a gaban shi muka zauna ya karantar da mu tafsirin wasi tafsirin sa, shi ya je ya buɗe ismin tafsir faculty na Quranic science gaba ɗaya. Duka malaman ya yanzu ma in ka koma mu'uzam sun su malaman azhar. Idan ka koma sauran jami'o'i na musulunci, babu inda ba za ka ga wannan namas da azhar ba. Waɗannan ayoyi biyar min ayatillah suna daga cikin ayatul Islami khamsun, kamar yadda Maulana ya fa'idantar da mu a Hikimatul Masariya. Allah ya ƙara ma malam lafiya, Allah ya ƙara masa nisan kwana da amfani da amfanar da al'ummar musulunci. Allah ya ƙara mana fa'idanta da wannan ilimi na. Na yi ne na ci duniyar nan, wallahi ni ban taɓa ganin malamin da ya faɗi wannan ba, ban ji ba kuma ko da talmihi wani malami ya ce ka koma kan shi, ban taɓa ji ba. Ko wannan sirrin Allah ne yake sawa a zukatan bayin Allah waliyan irin nasa. Allah ya sa mu dace alfarman Annabi Muhammad. Yau babu tambaya sai gobe dan lokacin sallah yayi. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله. Yau ayi haƙuri gobe a haɗu.